An buƙaci mazauna unguwannin Gama, Gwagwarwa, Tudun Wada da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kano da su bayar da goyon baya da ƙungiyar da ke yaƙi da shaye-shaye ta jihar Kano WADA domin magance matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a unguwannin da ma jihar Kano baki ɗaya. Mataimakin kwamandan ƙungiyar ta jihar Kano, Yakubu Abdullahi, ne ya bayyana hakan a taron wayar da kan da aka shirya wa 'yan ƙungiyar a unguwannin. Abdullahi ya ce sukan shirya waɗannan tarurrukan ƙara wa juna sani ne domin magance matsalar da kuma hanyoyin da ya kamata a bi wajen ma'amala da mazauna unguwannin da ke fuskantar matsalar ta faɗan daba da kuma shaye-shaye a jihar Kano.
Ni wannan seminar da muka zo daga tai waɗanda suke ɓangaren abin da ya shafi Gwagwarwa, Tudun Wada da Gama, su ne suka haɗa mana jama'a su muka zo muke wayar da kansu akan aiki. Aiki ne za ka yi na nusar da su waɗanda suke shaye-shaye, 'ya'yanmu ne, ƙannenmu, muke so mu dawo da su kan turba. To yaya za a yi wajen hana su da yanda za a yi shine muka nemi hukumar NDLEA da sauran ƙungiyoyi wanda suke alaƙa da wannan hana shaye-shayen suke zuwa suke zankarar da mu akan abin da ya shafi su wannan ma'aikata, yanda za su aiki wajen gudanar da ayyukan da za mu yi akan wannan ƙungiya. Dama NDLEA ita WADA tana ƙarƙashin ta ne. War Against Drug Abuse tana ƙarƙashin NDLEA, mun zama kamar tsari ne da muke ƙarƙashin su. To yanzu shine suka zo suke ba mu gudunmawa samar da sababbin mu a horar da su yanda za a yi aiki. Kuma alhamdulillah gashi yanzu suna karɓa, kuma alhamdulillah abubuwa suna ci gaba.
Wakilin hukumar da ke yaƙi hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA reshen jihar Kano, CSN Ibrahim Zubairu, ya ce ana faɗakar da mahalarta taron ne hanyoyin da za su bi wajen wayar da kan al'umma illolin da ke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Sannan ya ba da shawarwari ga iyaye kan hanyoyin da ya kamata su bi wajen magance matsalar baki ɗaya.
A shawara da zan iya badawa shi da na farko, wanda bai taɓa shiga harkan wannan shaye-shaye ba, kar ya kuskura ma ya shiga. Ya yi ƙoƙari kar ya shiga, kar ya ce ma yana so ya shiga, kar ya ce shi ma yana so ya ɗan tantana ma ya ji. Na farko kenan. Kuma wanda yake da ya riga ya fara yana ciki, ya yi ƙoƙari ya nema kamar shi zai samu help. Help in the sense that ya bari sha. Kuma ya ne zai bari? Saboda shi da kanshi ba zai iya shi ba, shi kadai ba zai iya ba. Ya ce shi zai daina da kanshi, akwai ɗan wuya. Sai dai ya haɗa da help. Help in the sense that ya je ko asibiti ne ko rehabilitation center ne, wajen za a taimake shi hanya da zai bi ya daina. Shi ne shawara da zan bayar.
Barista Bashir Ibrahim Umar, wanda ya jawabi a kan yadda mambobin ƙungiyar za su gudanar da aikace-aikacensu bisa doka, ya ce magance matsalar shaye-shaye nauyi ne da ya rataya a wuyan kowa, domin matsala ce da ta addabi kowa da kowa.
Na farko akwai abin da ake cewa realization, ma'ana a gano da ina da ina ake, da suwaye da suwaye suke, ya ake ake yin abubuwa. Wannan shine mataki na farko wanda kuma ta hanyar wannan seminar shine za a sanar da mutane ga yanda ake a gano irin wannan. Sannan hanya ta biyu shine ta hanyar a kawo canji, shi ake cewa reformation, wato a bi ta hanyoyin da ya kamata a yi reforming su masu.
Sannan ya shawarci mambobin ƙungiyar da su kasance masu bin doka a duk lokacin da za su gudanar da aikace-aikacensu.
Na farko akwai abin da ake cewa realization, ma'ana a gano da ina da ina ake, da suwaye da suwaye suke, ya ake ake yin abubuwa. To wannan shine mataki na farko wanda kuma ta hanyar wannan seminar shine za a sanar da mutane ga yanda ake a gano irin wannan. Sannan hanya ta biyu shine ta hanyar a kawo canji, shi ake cewa reformation, wato a bi ta hanyoyin da ya kamata a yi reforming su masu, ma'ana a kawo canji cikin ɗabi'unsu ta hanyar ba su shawarwari ko hanyar jan su a jiki da nuna musu illar abubuwan da kuma yanda za su magance wannan shine. Sannan sai abu na gaba shine hanyar rehabilitation, ma'ana kamar wannan kuma wanda hukumomi ne ya kamata, saboda wanda shine za a samar da gurare wajen yin su training na a canja su daga wancan tunanin da suke ɗauke da shi ko wancan tasirin na ƙwaya da yake musu wajen su aikata abubuwa na, to a samu musu don ya maye gurbin wancan, tunda kamar sai an samu tarbiyya ta ƙwaƙwalwar, tunda ta samu matsala sakamakon tasiri na shi wannan ƙwayoyin cuta.
To me shawararka ga al'umma ko iyaye, ko kuma dai wace shawara ce da kai?
To shawara ta ga al'umma shine wannan abubuwa ne, yaƙi ne na kowa, amma wasu al'umma suka taso suke so su yi, tunda ita wannan illa ta shaye-shaye zai iya zama ya zama abin kamar ruwan dare ne. In babu a gidanka akwai a maƙwabta. To kuma abin ya yi ƙara haɓaka yanzu kusan har da matan aure da mata da ƙanana, har inda ba a tunani abin ya zo. To wannan shine abu. Shawara ta shine ga al'umma su ba wa'annan membobi na wannan ƙungiya ta WADA Goyon baya da support na kowane irin yanayi don a cimma wannan buri, tunda wannan yaƙi ne na kowa, saboda in shaye-shayen ya samu matsala ko kuma in al'umma suka samu matsala ko 'ya'yan al'umma suka samu matsala a cikin community, to matsalar za ta haifar da za ta samu kowa ne, ko da naka kai tsaye bai samu ba, to amma illar za ta iya samun kanka, saboda in mutum ya shaye-shaye na zai iya yin kowane irin nau'i na laifi.
Da yake bayyana dalilan da ya sanya suka shiga aikin yakar masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyin a unguwannin, kwamandan shiya ta uku a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, Muhammad Suleiman, ya ce matsalar tana ci gaba da yaɗuwa cikin al'umma da hakan zai iya shafar rayuwar al'umma masu tasowa. Sannan ya buƙaci masu hali da ke yankin Gama, Gwagwarwa da kuma Tudun Wada da su tallafawa ƙungiyar.
Eh to, mun yi tsare-tsare tun daga matakin unit, unguwanni, wanda duk mun zauna da masu unguwanni da dagatai da kuma dattijai na unguwa, waɗanda muka zauna da su muka yi musu bayanai yadda ainihin wannan harka take, kuma muka nemi cewar da su ba mu mutane sahihai waɗanda za mu yaƙi wannan al'amari da su. Kuma hakika sun ba mu haɗin kai, sun turo mana mutane waɗanda muke wannan aiki da su, wanda shine a yau ɗin nan ma bayan yi musu screening da muka yi, muka gayyato hukumomin 'yan sanda da 'yan drugs da ainihin ƙungiyoyi masu yaƙi da waɗannan shaye-shayen domin su zo su ba su bita da sanin makamar aiki. Wannan shine nasarorin da muka fuskanta, muke kuma sa ran Allah yadda zai zama mana kamar wukar gindi wanda za mu yaƙi wannan al'amari da shi.
To wane ƙalubale kuke fuskanta?
Alal hakika muna fuskantar ƙalubale. Tun da ka ji an ce ƙalubale, wato ana fuskantar waɗannan ƙalubale ne na rashin abubuwa. Kaga yanzu duk daga kan unit unit ɗinmu har yanzu ba mu da office na unit, kuma ba mu da ainihin office na zone, wanda duk inda za mu yi tarurruka ko kuma wannan sai dai mu shigo irin primary schools ɗin nan mu yi ayyukanmu, wanda kuma wannan aiki namu yana buƙatar tallafawar masu hannu da shuni da kuma hukuma ta shigo ciki. Alhamdulillahi, ana dai ta processing tun da mulki ne na siyasa, to muna dai ta processing ɗin yadda za mu yi mu kai kukanmu gaban shugabanni domin su ainihin tallafa wannan tafiya. Amma har yanzu a durƙushe muke, ba mu da ainihin abun hawan da za mu yi zirga-zirga da kuma kayan aikin da za mu yi waɗannan ayyuka da su, wanda duk a jikinmu muke tatsar junanmu da shi. Wanda hatta wannan seminar da muka yi, members ɗinmu muka yi taxing suka ba da gudunmawarsu domin gudanar da wannan al'amura. Wanda
Cikin mambobin ƙungiyar da ta Awal Sale ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
DC admin na wannan tafiya ta WADA a matakin jihar Kano. Dalilin da ya sa muka shirya wannan taro shine domin mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi wannan mummunar ta'ada ta shaye-shaye da take addabar matasa, kai har ma da manyan gabaki ɗaya a wannan jiha tamu mai albarka a wannan rana. So wannan shine babban dalilin sensitizing na mutane, a nuna musu illoli na amfani da miyagun ƙwayoyi, sannan da kuma illar misusing hanyar amfani da ƙwayoyin ma da aka halatta ta hanyar da bata dace ba.
To me kuke so?
Dukkansu suna da illatarwa kuma suna taɓa hankali da lafiya na mutum. Shi ne muka shirya wannan taro.
To me kuke so ku cimma?
Abin da muke so cimma, Kano da ma Najeriya ta zama jiha da ta fita daga cikin sahun jihohi da ake lissafawa da suke fama da matsalar shaye-shaye a cikinsu. Wannan shine babban burinmu insha Allah.
To a cikin wannan abu da kuke gwagwarmaya da kuke yi, waɗanne ƙalubale kuka gano?
Eh, akwai ƙalubale sosai. Ƙalubale ta fuskar su kansu iyaye su ne na farko, ya kamata su tashi su ba 'ya'yansu tarbiyya da ya kamata. Sannan iyaye su masu kiwo akan 'ya'yansu. Ɗanka in ya fita ina za shi, ina je, ina za shi, yaushe zai dawo, me yake yi, da su wa yake yawo. So idan iyaye suka ba da gudunmawa, so ina ganin shine mataki na farko da za a daƙile wannan. Sannan hukuma tana iya yi amma ba za ta iya ba sai an tallafa mata. Kamar yadda shan ƙwaya ya zama ruwan dare gama duniya, so dole yaƙin sa ma sai ya zama ruwan dare. Kowa sai ya haɗa hannu da ƙarfi, an haɗa ƙarfi da ƙarfe za a iya kawar da wannan mummunar ta'ada.
Da fatan al'umma za su ci gaba da ba da gudunmawa wajen ganin an magance matsalar shaye-shaye a jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.